Jirgin ƙasa in kayi, kaga kuɗi ba kake nema. Tuƙin mota ma in kayi, kaga kuɗi ba kake nema. Aikin noma duk in kayi, kaga kuɗi ba kake nema. Tebur ma in kayi, kaga kuɗi ba kake nema.
To mai sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da kasancewa a cikin wannan shiri na daga hukumar tattara kuɗaɗen shiga ta jihar Jigawa. Shirin da ke zo muku a duk sati a daidai wannan lokaci daga Freedom Radio muryar jama'a Dutse kan mita 99.5 a zango na FM bisa ɗaukar nauyin ƙungiyar nan ta Christian Aids, wadda kuma ƙungiyoyin Tax Justice and Governance da kuma Prime Initiative ke sanya idanu da tsare da wannan shiri ke gudana a duk sati a irin wannan lokaci. Kamar da in faɗa muku, yau shine karo na biyu da shirin zai ci gaba bayan dawowarsa a makon da ya gabata, kamar da kuka je mu a matsayin gabatarwa tare da shi mai girma SA ga gwamna Malam Umar Namadi, wato akan SA Presumption Tax, wato Malam Ahmad Abdu Dutse, wadda da shi ne muka Muhammad Abdu Dutse, da fata za ga fice ne ina ga kawa wannan. Sai mu ci gaba daga inda muka tsaya. Cikin da Allah, kamar da faɗa muku, yau din kuma ɗungurungum shi ma dai muna sa ran shigowar shugaban hukumar ta tattara kuɗaɗen shiga, Alhaji Nasir Sabo Idris FCA, wanda muna sa ran shigowarsa kamar yadda a makon da ya gabata ma ga waɗanda suka bibiye mu ya bai shigo ba sai daga baya saboda waɗansu dalilai. To babu mamaki yanzu ma zai iya shigowa daga yanzu zuwa kowane lokaci. Amma dai a yanzu muna tare da shi mai girma SA ga mai girma gwamna Malam Umar Namadi kan al'amuran da suka shafi tattara kuɗaɗen shiga, musamman kan harajin kiyasi, kamar yadda shine ma topic din, wato batun da muka tattauna da shi a wakon da ya gabata. Mai girma SA, mu ne maka barka da zuwa, kuma jagoran wannan ƙungiya ta Tax Justice and Governance sannan Prime Initiative, mu ne barka da zuwa.
Barka ne malam, barka dai masu sauraro.
To an kaɗi gashi cikin wannan sati muna tare da kai, wanda a makon da ya gabata baka ce komai ba illa dai shi mai girma shugaban hukumar da kuma director tax operation da muka tattauna da shi, har ma da shi ma sakatare na waccan hukuma shi ma muka tattauna da shi. Batunmu ne yau batun na sabuwar manhajar biyan kuɗin shiga ga mai biya da aka tsara ta, wato GG Tax. Ya ita wannan manhaja take, ta yadda aka yi ta da nufin watakila biyan haraji da wasu dalilai? Me ya ja hankali wajen tsara ita wannan manhaja, ko kuma ya take ma matakin farko?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kamar yadda ka yi wa'annan dogayen tambayoyi, shi background din za mu somo daga farko. Duk wanda ya bibiyi kudurorin mai girma gwamna Malam Umar Namadi ya san cewa tun a kamfen ɗinsa ya ce zai yi amfani da fasaha domin inganta hanyoyin tattara kuɗaɗen shiga na jihar Jigawa. Saboda me yake son ya inganta tattara kuɗaɗe? Domin jihar ta zauna da kafafunta. To hawansa ya mai da hankali wajen duk hanyoyin da za a bi a tare zirarewar kuɗaɗe wanda ake tattarawa domin yi wa al'umma ayyuka na yau da kullum. Wanda kamar yadda ya yi alkawari a ciki shine zai amfani da fasahar zamani. Ita wannan fasahar zamani ya za a yi wanda harajin da bai fiye biya ₦500 ba, kana Shuwari ba ma kana guri za ka biya 500, a ce ka taso ka biya kuɗin mota 3,000 ka zo ka biya. Dole ma sai ka ga mutane sun daina, ba za ma su biya din ba Tunda dai duk harajin nan ba da ake ba wasu abubuwa ne masu yawa ba.
sosai.
To sai aka ce to tunda kowa ka taba yanzu yana da yar wayan nan da yake dan latsa ya ga kallo, ya yi dan Facebook, ya yi mai, to sai ya za a samar da wani application mai sauƙi, wata manhaja mai sauƙi wanda da kanka za ka yi yanda kake dan shiga ka dan daddanna, to zan biya haraji.
za ta sauƙaƙa
In ka zo ka biya, za ka samu kuma reply na kan cewa ka biya. Kuma ko wani ne ya zo ya tsiye ka, ka biya, in ka ba da wannan shaidar da aka baka, ko da text message ne aka verify, za a ga cewa kuɗi aljihun gwamnati ya shiga Sosai.
kai tsaye.
To wannan ƙoƙari na mai girma gwamna shi ya sahalewa ita hukumar tattara kuɗaɗen haraji akan cewa ya fito da wannan sabuwar manhaja. Kuma zakakurin shugaban wannan hukuma ya tabbatar an samar da wannan manhaja mai wadda za ta iya kankankan da yawancin waɗanda ake amfani da su a ƙasar nan. Manhajar tana da girma da aikin da za ka yi mamaki. Kaga ala misali, ba wai iyakacin haraji na ni da kai ba. A'a, an ka je ka Ministry of Land gun sayan form na wannan Na kana so ka mallaki fili.
Na fili.
Kana daga gidanka za ka daddanna ka shiga wannan software ka ce, "Eh, ina son Ministry of Land in biya kuɗin form na fili." Kana yi ka biya. Da akwai yadda ake daddana kusa, very simple, ba wai complex ba ce software, very simple.
An sauƙaƙa ta.
Ka daddana ka biya, ka samu alert ɗinka na kan cewa ka biya. Sai dai kawai ka je wa 'yan land ka ce musu gashi na biya.
Ka nuna musu shaida.
Eh, sai ka nuna musu shaida. Su kuma suna da yadda za a yi validating a tabbatar cewa wannan shaidar ta gaskiya ce.
Ka biya din.
Gudun kar a ringa na'urar kutse, tunda ko da yaushe shi ci gaba yana tare da nasa disadvantage.
Babu shakka.
In ka je ka aka tabbatar ka biya, ka biya, aka dora, kankace wani abu sai dai kawai kaga an baka kuɗi. Kaga an rage ma'amalar kuɗi ta hannun al'umma, wanda shi ne nan zai iya jawowa a rinka tunanin ko corruption ko wani abu makamancin haka.
Na. To, kamar da ka faɗa, ko kuma in ce muka faɗa wa mai sauraro cewa muna sa ran shigowar shi shugaban ita wannan hukuma. So bai dai shigo ɗin ba kusan har yanzu a iya cewa, amma dai akwai jami'ansa daga waccan ma'aikata da suka fara shigowa, ko in ce hukuma da suka fara shigowa domin gabatar da wannan shiri kai tsaye. Kamar da kuka ji, mun fara gabatar da shi a makon da ya gabata. Shiri ne dai na daga hukumar tattara kuɗaɗen shiga ta jihar Jigawa, wadda Christian Aid, ko in ce ƙungiyar Christian Aid ke ɗaukar nauyin kawo muku a duk sati. Ƙungiyoyin nan na Tax Justice and Governance da kuma Prime Initiative ke tsarawa da kuma wato wajen aiwatar da shi wannan shiri kamar yadda na ayyana muku. Mun ta tsaka da tattaunawa da shi mai girma SA ga mai girma gwamna Malam Umar Namadi akan wato presumption tax, kamar yadda kuka ji mun tattauna a makon da ya gabata. Sai kuma ga manyan bakin mu sun samu zarafin shigowa. Ran kaɗai, muna barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Ina ko za a gabatar da kai ga mai sauraro saboda ya san da wa muke tare.
Director Collection, Jigawa State Internal Revenue, Aliyu Ibrahim.
Na Aliyu Ibrahim, Director Collection. To, sai kuma
Haruna Ahmad.
Haruna Ahmad. Na'am, to muna godiya. To, mai girma director, mun ɗau kusan mintuna akalla 10 muna tattaunawa da shi mai girma SA akan wannan manhaja ta biyan kuɗaɗen haraji a sauƙaƙe ga masu biya. Idan ce masu biya, ina nufin ɗaiɗaiku da kuma shi su kansu kamfanoni da makamantansu. Wani ƙarin haske za ka yi a matsayin shimfiɗa don mai sauraro ya ƙara fahimtar ita wannan manhaja da ma dalilin yanta, duk da cewa mai girma SA ya yi dogon tsokaci na kusan minti 10 kamar da na faɗa, wanda ya shafi ita wannan hukuma ta tattara kuɗaɗen shiga?
To, jama'a, assalamu To, ita dai wannan manhaja an kirkire ta ne a wannan ma'aikata ta Jigawa State Internal Revenue, ƙarƙashin wannan chairman namu, Alhaji Dr.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Nasiru Sabo, domin sauwaƙa ma masu biyan haraji, da masu biyan harajin, wato mutum ko kamfani ko masana'anta, saboda yanzu kullum duniya ta canza. Bahaushe yana cewa duniyar ka a hannunka. A maimakon misali yanzu misali a ce sai ma'aikatan haraji sun zo gunka suna cewa ka biya, ka biya. A'a, lokaci na yi muna software ɗin nan. In kai ga wurin za ka www.girs.org.ng. Kana shiga nan, manhaja ce ta ita ce digital.
Kace ya take?
www.girs.org.ng. In kana shiga wannan a Google, zai buɗe ma wani manhaja.
Yanzu wataƙila wani da shekara ko lokacin biyan sa ya to dama shekara ta to yana jin mu, in ya danna kawai yanzu.
Yawwa. In ya buɗe wani wurin, za ta nuna ma. Idan ta buɗe invoice, ka shiga invoice din, zai baka duka ma'aikatan da ake so a Jigawa. Yanzu misali dan mai aka haraji ne, ina buɗe zai ga ta nuna masa Jigawa State Internal Revenue Service.
A ina buɗe zai, misali mai biyan direct assessment ne, zai ga direct assessment. Direct assessment ɗin nan, in ya shiga ciki a wurin, a cikin manhaja za ta nuna ma sunanka, adireshinka, lambarka, email ɗinka da duk abubuwan da kake yana ciki.
Duk wani info, bayanai ne.
To kana kari za ta nuna ma MDS ɗin, sai ka shiga Jigawa State Internal Revenue Service, za ka ga duk abin da muke gudanarwa, direct assessment, PAYE, withholding tax da sai ka zaɓa.
Sai ka zaɓi wanda za ka biya.
In mai biyan direct assessment ne, ina zuwa kan direct assessment zai clicking, za ta ce masa direct assessment zai biya, eh, a ina zai biya, headquarter ne, zone office ne, area office, za ta bashi. Bayan wannan za ta bashi wannan a wannan wurin, in ya clicking wannan headquarter ko zone office zai biya, za ta bashi nawa zai biya, ga kuɗin da zai biya, ga da ƙarshe za ta kai shi inda zai generate ɗin invoice ɗinsa. To wani invoice ɗin shine kamar receipt. Za ka zo da shi ma'aikatar mu kuma zan rubuta ma haraji. Kana can Hadeja ko kana nan da ka biya harajin ka asibiti. Daga ma'aikacin haraji ya zo, ina haraji, ina takarda, ina haraji, sai ka ce ka biya.
Sai ka nuna masa wannan sakamako.
Kaga ana tattakaita abubuwan ne, globalization da ake samu na zamani. Haka ma'aikatu su ma haka za su ringa yi. Domin shi wannan ina kawowa tattara kuɗi a ɗaya, kuma inda ba za a samu leakage.
Zai kawo nutsuwa ma, tunda da wataƙila kana ganin in ka ba mutum a hannu kamar zai je ya ci tsire ne.
Haka ake ce mana. Ai da ana cewa kamar kuɗin ba zai yake. Wanda kuma zance ne. A yanzu abin da so in gaya maka sani. Yau wata 20, muna watan 10. Abin da ma'aikatar haraji ta jiha ta tara tsakanin a personal income tax da SM MD, board collection na revenue da kuma MDS, naira biliyan 20 da 500.
A shekarar Biliyan ko miliyan?
Biliyan 20 da miliyan 500 abin da muka tara.
Biliyan 20.
Eh, da miliyan 500.
Da miliyan 500.
Daga January zuwa Wannan shekarar.
Iya wannan shekarar kawai. To.
Kuɗin da muka tattara, wannan kuɗi ne fa guzin abin da muke karɓa tsakanin cikin jihar mu da kuma kuɗi da muke karɓa na fi na ma'aikata suke waje.
Tuƙa
Shi kuma wannan kuɗin da kake jinsa shine ginshiƙin da yake sa ake samun kuɗin shiga a jiha. Mutane suna magana sai su riƙa cewa Lagos,
Ina ne, Ogun, ina ne?
Kwara suna samun ci gaba akan kuɗin shiga, akan abin da ake cewa statutory allocation, rabon tattalin arzikin ƙasa. To ba kawai ba ne kuɗin harajin su ne. Idan Jigawa za mu haɗu mu hoɓɓasa mu sa kuɗin shigar mu ya kai inda ba a tsammani, insha Allah mu ma za mu samu irin wani abu.
Ita wasu kan ce watakila yanayin wutar lantarki, masana'antun da suke da shi yana taimaka mu, kuma nan dry ne in ji Turawa.
Wannan ba ƙarya ba ne.
Kamas.
A duk da haka muna alfahari da jihar Jigawa.
To.
Domin a ƙananan jihohi ne yanzu babu jihar za ta isa ta yi gogayya jihar Jigawa a tara kuɗin shiga.
A gashi ka ce biliyan 20 da miliyan 500.
Wallahi wannan na baka figa ne wannan. Zan baka shi ka je ofis ina.
To.
Zan baka shi wani a yanzu. Saboda haka muna alfahari da wannan manhaja da aka sa, kuma insha Allah muna sa ran komai zai kai ga nasar da ba tsammani.
Na'am, to babu shakka faɗar wannan adadin da ka ambata, wani sai ya ji kuɗin fada akwai nauyi, kuma kamar dan faɗa mai sauraro, daga yanzu dama ko in ce daga tun ɗazu zuwa wannan lokaci muna sare da shigowar shugaban ita wannan hukuma ta tattara kuɗaɗen shiga, Alhaji Nasiru Sabo Idris. Muna maraba da zuwa, barka da hanya.
Yauwa.
Na san wata kila bibiyar mu kuma kafin karasowarka muna tattaunawa akan abin da ya shafi sabuwar manhajar da kuka bullo da ita wajen sauƙaƙawa biyan haraji ga ɗaiɗaiku da kamfanoni.
Gaskiya. Karasa bayanin mana.
Eh, to ina ga kaɗan kai aya sai kuma mu duk da lokacin yayi nisa.
Yawwa. Shine nake nuna ma duk wata jiha da kake gana ƙarya tana cewa wai ta ci gaba a komai, to haraji shi ne. Yanzu saboda wannan gwamnati mai adalci ce, gani yadda jama'a suke shan wahala akan kuɗin haraji, sai a kawo wannan harajin kima din wadda idan zaka biya 10,000, 5,000 zaka biya, kuma za a tara kuɗin da baka tsammani, za a samu masu biyan harajin da yawa. To wannan duk dabaru ne. Kuma wannan ma alfahari a inda wannan gwamnati ta ɗauko, insha Allah za mu kai gabar da ba a tsammani.
To masha Allah.
Kuma insha Allah kuɗin shiga, a kuɗin shiga zai ƙara jihar Jigawa.
To Allah ya sa.
Wannan shi da za mu samu.
Alhamdulillah. To aka ne ga shi ka ji jawaban da suka ɗauko tun daga mai girma SA da kuma shi mai girma tax collection, director tax collection, ga irin jawaban da suka yi. Me zaka kara akan ita wannan, musamman ma ya ambato irin yadda ake samun ci gaba ita wannan harka ta samun kuɗaɗen shiga?
To, alhamdulillah. Assalamu alaikum wa
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kamar yadda shi darakta na ɓangaren tantance abin da ya shigo ya gama bayani, an samu ci gaba ba ƙarami ba a ɓangare na tattar kuɗaɗen shiga a wannan jiha sakamakon wasu shirye-shirye da muka shigo da su. Kamar yadda ka sani, Akwai shiri na JIT, Jigawa Enlightenment and Engagement Task Teams.
Wato wayar da kan mutane.
Yau da suke wayar da kai. To bayan su kuma akwai wannan magana ta manhaja ta biyan kuɗaɗe A sauƙaƙe, wacce muke kira Jigitas.
a sauƙaƙe.
Ita wannan Jigitas tana nufin Jigawa Integrated Tax Administration System. Shine Jigitas. Jigitas wani platform ne da muka kirkiro, wato wata manhaja ce ta zamani da muka zo da ita, wacce za ka biya kuɗinka ta yanar gizo ba tare da wata matsala ba, a sauƙaƙe. Shine kamar yadda na gaya maka wancan karan, za ka iya biya kana daga shagonka, za ka iya biya kana daga gidanka, za ka iya biya kana daga ko'ina, kai kana tsaye ma kana tafiya da wayarka za ka iya shiga wannan manhaja ka biya.
Haka.
Wannan kuma manhaja ita ce za a same mu a shafi mai kamar haka: www.jirs.org.ng. Wannan shafi idan ka shige shi, za ka ga wani guri an rubuta "generate invoice", ma'ana kai generating invoice. So idan ka shiga wannan guri, zai nuna maka wani form wanda za ka cike, ka sa sunanka da namba wayarka da email ɗinka. So idan ka cike wannan form, idan ka tura, zai baka zaɓi cewa a wacce ma'aikata ce kake so ka biya wannan haraji, a ɓangaren Jigawa State Internal Revenue ne ko kuma wata MDA, wato wata ma'aikata a Jigawa.
Kamar da SA ba da misali, misali in kana son ka mallaki floti, kaga ma'aikatar ƙasa.
Yawwa, to ita wannan manhaja ta tattara duk ma'aikatu na jihar Jigawa, duk wata ma'aikata da ka sani, har government house.
Wata kai mai zuba jari ne?
Yawwa.
Ina za ka je kuma ya za ka yi?
Yawwa, duk kuɗaɗen da ka san ana tattara, irin su tender fees na neman kwangila wannan da ake yi, irin su akwai wani percentage 1% da ake cewa 'yan kwangila su biya, wanda ake cewa kafin alkalami, shi ma duk a ciki ake za a iya biya. Duk mun tanadi inda za ka shiga ka biya wannan. Sai ka zaɓi ma ma'aikatar, in ɓangaren ma'aikatar ƙasa, safayo da yawa, za ka shiga ka biya. In ɓangaren ma'aikatar kasuwanci
musamman kamar yanzu ita ma'aikatar ƙasa ɗin da aka ce da gidaje. Musamman kaga ga gidaje ana ginawa sabi da sauransu ne.
Yawa, to kaga wajen biyan kuɗin waɗannan gidajen, muna sanar da masu biya cewa ba wai za ka biya wa wani a hannu ko ka ɗau kuɗin nan ka je ka sa wani account na daban ba. A'a, a TSA account na bai ɗaya wanda ake kira Treasury Single Account. Saboda ita wannan manhaja wato an haɗe ta da Yawwa, duk abin da ka shiga ka biya, TSA zai tafi kai tsaye, ta inda kaga babu wani kuɗi da zai zirare.
TSA. Kwanto.
Yawwa, ko kuma wani kuɗi ya zirare bai shiga aljihun gwamnati ba. Yawwa, to idan ka shiga, duk ma'aikatar da ka zaɓa, duk haraji da take karɓa, duk wani kuɗaɗe da wannan ma'aikatar take tattarawa, mun yi list ɗinsu a cikin wannan ƙarƙashin su. Idan ka shiga ma'aikatar ƙasa da gidaje, safayo da gidaje ake cewa, ƙasa da safayo. To idan ka shiga wannan ma'aikata, za ka ga ɓangaren in za ka biya kuɗin permission ne na fara gini, ko kuma a za ka biya kuɗin ground rent ne, kuɗin hayar ƙasa da dai sauransu. Za ka gansu da yawa waɗanda take karɓa, ko kuma kuɗin wannan certificate shaidar mallaka, in shi za ka biya ma. To ina ma ƙoƙari wato in wayar da wa kan masu biyan kuɗaɗen haraji da masu wato kadarori, su yi ƙoƙari su yi wa kadarorin su rijista, wanda wannan zai ba da dama gwamnati ta samu kuɗin shiga, kuma kai ka samu shaidar mallaki na wannan kadara da kake da ita. To bayan wannan kuma akwai ɓangare na kasuwanci, wanda akwai inda za ka shiga ka biya kuɗi na wato neman izini ka buɗe shago a kasuwa, wanda ake cewa business registration fee. To kaga duk wa'annan, duk wani kuɗi dai da ka san ana biyan state government, ba wai sai lallai wanda ita wannan federal state internal revenue take karɓa ba, a'a, ba sai lallai shi ba. Duk wata ma'aikata in dai tana karɓan wani kuɗi a mamadin gwamnatin jiha, An sa ta a ciki.
an sa ta a ciki.
To wannan kaga zai taimaka wajen komai ya tafi bai ɗaya, kuma zai rage zirarewar kuɗi na gwamnati insha Allahu, kuma duk kuɗaɗen da yake na gwamnati ne za su ga aljihun gwamnati. To wannan shine dabara da aka kirkiro ta fito da wannan manhaja. Kuma wannan manhaja muna ƙoƙarin wayewa da mutane kai. Sati ɗaya da ya wuce, Mun kirayi duk wani wasu akantoci gaba ɗaya na ma'aikatan nan, mun wayan musu da kai cewa duk kuɗaɗen fa da suke karɓa ga ta inda zai shiga. Wannan umarni ne na mai girma gwamna wanda ya zo da kuduri na ayyukan alheri, ya ce a kirkiro wannan manhaja saboda idan yana ganin idan aka yi haka za a toshe duk wasu kafofi da kuɗaɗen gwamnati suke zirarewa domin a samu kuɗin shiga wanda za a yi wa jama'a ayyukan alheri da su.
Kamata. Na'am, to muna godiya. Mai girma ciyama, gashi akwai jawabai da dama, kusan yanzu ka fara, shi ma kansa darakta yanzu ya fara, mai girma sai ma farawa yi, kuma lokacin ya riga ya kare. Ina ganin a 'yan sakannin da suka rage.
Ce sai ta ji kara mana awa ɗaya.
Darakta, da me zaka karkare a 'yan sakanni, sanan jiya ma ce?
Ni kawai shawarar zan ba shi ne jama'a su ba da haɗin kai akan wani abu da aka kawo. Domin ita gwamnati tana ra'ayin kawai ci gaba a jihar Jigawa. Domin ba ta gwamnati take da zil ɗin taimaka talaka da ba yin ayyuka irin wannan gwamnati ba. A wannan wata 2 da ya wuce ko wata 1 da rabi, gwamnatin jihar Jigawa ta ba da aiki na naira biliyan 300. Wannan aikin naira biliyan 300, ka duba ba gani fa.
Titina.
Ko jihar Lagos ta ba da wannan aiki, ta ba da yi. Wannan kuɗin shiga da ake samu ake wannan ayyukan da su. To saboda haka matakar kuɗin shigar ku ina karuwa, to ayyukan da suke samu a gare ku zai da karuwa. Wannan kuɗin da muke ta da shi ake Yawa, akwai wakilai suke da fadar gama ana
juyawa ya koma wani ɓangare. Wato ku ba da kalilan ko kuma a baku kasira.
Aunawa ake ko jiha mai ta tara abin za mata shekara kenan. Abokan ba wanda zai compare da jihar Jigawa irin kuɗin da muke tarawa. Kuma bisa zuwa wannan bawan Allah da
Masha Allah. To mai girma sai ma a dan taƙaice kai ma.
Yau kuma kana ganin wani abin sha'awa ga wannan ayyuka da aka bayar. Su kansu ayyukan, in aka ba da ayyuka kuma kuɗi, wani kuɗin shigan ne yake sake shigowa. Wato shi kuɗin shiga yana da alaka da yawan ayyuka da gwamnati take. Wato duk aikin da aka bayar za ka ga akwai wani kaso da zai dawo wa gwamnati a matsayin kuɗin shiga. Sakamakon wannan ayyuka da aka bayar wanda ya haura biliyan 300 kamar yadda darakta ya faɗa, wato wani kaso daga ciki har ya fara dawowa. Wannan kuɗaɗe da aka ce 'yan kwangila su dinga biya har sun fara dawo mana. So alhamdulillah, wannan ayyuka da mai girma gwamna ya bayar sun sa kuma tattar kuɗaɗen shigan Ya ƙara yawa.
ya ƙara yawa shi ma. Yanzu na ji darakta yana cewa wajen biliyan 20 da har da motsi aka samu musamman cikin wannan shekara. To muna godiya, Ubangiji Allah ya sa al'umma su ƙara samun falala da buɗi ta yadda su ma za su ci gaba da biya.
Amin.
Mai girma cewa muna godiya ƙwarai da gaske. Kazalika mai girma darakta. To, mai sauraro, kamar da ka ji, shirin daga hukumar tattara kuɗaɗen shiga kenan ta jihar Jigawa da ya zo muku na wannan mako, wadda ƙungiyar nan ta Christian Aid ke ɗaukar nauyin kawo muku, ƙungiyoyin Tax Justice and Governance da kuma Prime Initiative ke sanya ido da kuma tsara yadda wannan shiri ke gudana bisa kulawar shi mai girma SA ga mai girma gwamna akan abin da ake kira presumption tax, wato topic din ko in ce batun da muka tattauna makon da ya gabata kenan. A madadin manyan bakin mu, shi mai girma SA da kuma mai girma shugaban hukumar tattara kuɗaɗen shiga ta jihar Jigawa Alhaji Nasir Sabo Idris FCA, da kuma shi darakta collection Aliyu Ibrahim, da kuma shi Alhaji Haruna, darakta na operation, da kuma Malam Hamisu Adamu, darakta na road tax. Muna godiya ƙwarai da gaske. A madadin Saratu Muhammad Kiyawa da ta tallafa shirin ya kammala, sai kuma injiniyoyin nan ɗakin yada shirye-shirye da waɗanda ke tora bura, Muhammad Aminu Umar Shawaja nake cewa sai mako mai zuwa da yardar Allah za mu ba ku damar kira, yau ban ba ku ba.
Tuƙin jirgin ruwa in kayi, kaga kuɗi ba kake nema. Tuƙin jirgin ƙasa in kayi, kaga kuɗi ba kake nema. Tuƙin mota ma in kayi, kaga kuɗi ba kake nema. Aikin noma duk in kayi, kaga kuɗi ba kake nema. Tebur ma in kayi, kaga kuɗi ba kake nema. Sukar tsire ma in kayi, kaga kuɗi ba kake nema. Kiwon dabbobi in kayi, kaga kuɗi ba kake nema. Amma matuƙa ka same
Mita 99.5.